ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1437. Lissafin Nasara yau muna 10 ga watan 6, shekara ta 2016. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida. Ana rama, ko za ka tuna mana inda muka kwana?
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه وهدى وموعظة للمتقين.
Allah madaukin sarki ya ce sai muka biyar a bisa gurabunsu suwa annabiyun alladhina aslamu, su waɗannan annabawa da suka miƙa wuya gawa, da suka miƙa wuya ga Ubangiji, sai muka biyar a bayansu. Me muka biyar? Da Isa ibn Maryam. Sai muka biyar da Annabi Isa dan Maryam. Za mu ga duk lokacin da aka ambaci Annabi Isa a Qur'ani mai girma sai a ce dan wa? Dan Maryam. Amma sauran annabawa ba za ka ji an ce dan wane ba, ko? Amma shi inda aka zo kansa sai an fito karara an ce dan wa?
Maryam, ba don komai ba sai saboda Nasara sun ce dan Allah ne. Da Nasara suka ce dan Allah ne, to wannan yasa duk inda magana Annabi Isa ta zuwa Qur'ani mai girma, Ubangiji sai ya biyo baya da wata kalma da take nuna cewa wato ba dan Allah ba ne, dan wane ne? Dan Maryam ne. Wannan ne dalilin da yasa magana ta farko da Annabi Isa ya fara faɗa a duniya, ya yi magana tun yana jariri ko?
نعم.
To a lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauko shi, Qur'ani ya ce fatat bihi qaumaha tahmilu.
فأتت به قومها تحمله.
Aha.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه.
Me suka ce?
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
To me magana shi ta farko?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Kalu da suka ce kai ba nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya za mu magana da jariri wanda yake cikin zanin goyo? Sai jariri ya kuka yi magana. Me jariri ya fara faɗa? Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Saboda Ubangiji ya san nan gaba za a ce dan Allah ne. Shi yasa tun farar safiya kalmar da ya fara buɗe baki ya magana, al'umma suka ji maganar, shine inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, domin a kare wannan shirka kar ta samu gindin zama. Ku kalli Annabi Zakariya lokacin da ya yi addu'a, Allah madaukakin sarki ya bashi da ko? Allah madaukakin sarki ya ce mashi yana masa albishir za a bashi da. A lokacin akwai wata magana da ya faɗa. Qala rabbi anna yakunu li.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Me Allah ya ce mashi?
قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Ya ce ya Ubangiji, ya za in samu yaro alhali ga yana kai matuƙa wajen tsufa, kuma matar ta wani zaune lafiya ma bata taɓa haihuwa ba, da tana yanzu tsufa ya riga ya kama ta. Qala, sai Allah ya ce kazalika Allah, kamar haka ne Allah yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama, zai baka da. Wannan a wajen wa? Annabi Zakariya. To amma ita Maryam da aka zo aka yi mata albishir cewa za ta haihu, ita ma ta irin wannan magana, ta ce rabbi anna yakunu li.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
To me Allah ya ce mata?
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Amma ita da tace ta kaka za a yi haihu alhali namiji bai taɓa shafana da aure ba, ba namiji da ya taɓa kwanci aure da ni, kuma a ce in haihu. Me Allah ya ce da ita? Sai ce qal, sai bai ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha ba, kamar yadda ya faɗa wajen Annabi Zakariya. Can ya ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. Da nan ma Allah ya ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha, za a samu da za a iya makalewa a ce dan Allah ne. Sai Allah ya ce da abun karara balo balo dalla dalla duk yadda ka gane. Qala kazalika Allahu yakhluqu ma yasha. Kamar haka ne Allah yake halitta abin da ya ga dama halittawa. Kenan tunda Allah yana halitta abin da ya ga dama halittawa, kenan wannan dan Allah ne ko halittar Allah ne? Halittar Allah ne. Wannan ne dalilin da yasa Annabi Isa duk inda aka zo za a yi magana akan shi, wannan shirkar da aka makale ne da Ubangiji sai ya kare mata kura. Shi yasa da an ce Annabi Isa sai a ce dan Maryam. Isa sai a ce dan Maryam. Dan Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya ce bi Isa ibn Maryam, sai Allah ya ce wa atainahu musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, kuma ya zama mai gaskatawa ga abin da ke gaba gare shi daga at-taura. Ita at-taura, Linjila ta gaskata at-taura, kamar yadda Alqur'ani mai girma ya gaskata Linjila da at-taura. Sai dai akwai bambanci tsakanin gaskatawar da Linjila ta yi wa at-taura da gaskatawar da Alqur'ani mai girma ya yi wa Linjila da at-taura. Ita Linjila da ta zo ta samu at-taura, kusan duk abin da ke cikin at-taurar gaba ɗaya Linjila ta tabbatar da shi. Duk abin da ke cikin at-taura Linjila da ta suke ta karɓa, illa wasu wurare inda at-taura ta yi tsanani da yawa, Annabi Isa aka sassauta hukuncin game ga al'ummarsa, wasu abubuwan da aka haramta sai Annabi Isa ya zo ya ne ya halatta. To in banda waɗannan wuraren kaɗan kaɗan, to Linjila kusan tana tafiya ne kai tsaye da me? Da Attaura. Sai kuma ƙarin wasu wa'azuzzuka da Linjila ta zo da su waɗanda Attaura ba ta ne ba, ba ta zo da su ba. Amma shi Alƙur'ani mai girma da ya zo ya gaskata Attaura cewa gaba ɗaya daga Allah ne, ya gaskata Linjila cewa gaba ɗaya daga me? Daga Allah ne. Amma kuma sai ce sai dai ni kuma ni ne mai gadi mai lura da su gaba ɗaya. Duk abin da ban amince ba ko ban ce a yi ba ko ban zo da shi ba, to ku dakata, ba za ku tsallake ni ku fada cikin su ba. Wannan shine bambanci tsakanin Alqur'ani mai girma da sauran waɗancan littattafai. Wannan ya nuna wannan littafi namu muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya sanya mu cikin al'ummar wannan littafi. Sai Allah ya ce wa atainahu al-injil. Shi Annabi Isa mun bashi wato Injila. Wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur. Mun bashi Injila, a cikin Linjilan nan akwai shiriya sannan akwai haske. Muka ce menene shiriya? Abinda ake so shiriya shine ayoyin da suke magana akan tauhidi da aqida da sifofin Allah madaukakin sarki waɗanda suke cikin me? Suke cikin Linjila. Ina fata an fahimci wannan. Menene ake cewa haske? Sune ayoyin da suke magana akan hukunce-hukunce na shari'a a cikin me? A cikin Linjila. Su ne waɗanda ake cewa haske, waɗanda suna haskakawa nasara yadda ya kamata su bauta wa Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya samu dace. Ita Linjila duk da cewa Qur'ani mai girma ya ambace ta, to amma bai yi cikakken bayani akan process na baiwa Annabi Isa Linjila ba kamar yadda ya yi akan Annabi Musa a Taura. Ita a Taura Qur'ani ya yi cikakken bayani akan ta, ya faɗaɗa bayani, ya faɗi aka ba Annabi Musa a Taura, wata gwagwarmaya aka yi, da kansa ya zafi ya watsar da allunan a Taura ba duka Qur'ani ya yi magana a kai, da kuma yadda aka ba shi umarni ya yi riko da ita. Amma ita Linjila ba a yi cikakken bayani a kanta ba. Qur'ani a wurare da dama ya ambace ta kuma ya ce an ba da ita gawa, an ba da ita ga Annabi Isa alaihi salam. Idan kana karanta Alqur'ani mai girma zaka ga Linjila Allah madaukakin sarki ya ambace ta har wurare guda 12. Wurare guda uku Allah ya ambace ta a cikin suratul Ali Imran. In ka karanta suratul Baqara daga farkon ta har ƙarshe ba inda za ka yi magana akan Linjila. Daga ina za ka fara karo da yi magana akan Linjila? Sai ka zo suratul Ali Imran. Tun daga farkon surar Allah ya ce nazzala alaykal kitaba.
ألف لام نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Yayi.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Yawa yayi ana rama. Wa anzala Taurata wal injil. Allah ya saukar da Taura sannan ya saukar da me? Ya saukar da Linjila.
إنجيلا.
Kun ga an ambaci me? Allah madaukakin sarki ya ambaci Linjila. Wuri na biyu a cikin Ali Imran shine inda Allah madaukakin sarki yake magana akan Annabi Isa, sai ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Allah madaukakin sarki yana koya wa wannan jariri da za a haifa wanda aka yi wa Maryam albishir da zuwansa alkitaba, littafi, wal hikmata da hikima, sai ce wa Taurata da Attaura wal injil da me? Da kun ga ba wani karin bayani ba, an dai ce za a koya masa me? Za a koya masa Injila. Sai wuri na uku har yanzu a cikin surar inda Allah madaukakin sarki yake magana da Ahlul kitabi, ya ce lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-tauratu.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده.
Allah madaukakin sarki ya ku Ahlul kitabi, me yasa kuke rigima akan wa? Akan Annabi Ibrahim? Alhali wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi. Da at-Taurat da ke hannunku da Injilar da ke hannunku duka ba a saukar da su ba sai bayan da Annabi Ibrahim ya ne Annabi Ibrahim ya wuce. Kun ga ma ba wani karin bayani aka yi kan da ba, an dai tabbatar da cewa yi mai an saukar da at-Taura. Wayannan suna ne wurare guda uku da aka ambace Injila a cikin wato suratul Ali Imran. To daga nan ba za ka sake samun magana akan Injila ba sai ka zo cikin suratul Ma'ida, ita wannan surar da muke karantawa. A wannan surar Allah madaukakin sarki ya ambace Linjila wurare daban-daban har sau biyar.
Wuri na farko shine ayar da Allah ya karanta mana. Maimaita mana ayar Allah rama.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة.
Na'am.
وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور.
To ya isa aka ce wa atina hu injil da mace me Linjila wuri na farko a cikin wannan sura kenan. Sai wuri na biyu, ayar da za ta biyo bayan wannan, wani ya kuma ahlul injili.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Mun samu wurare guda nawa? Wurare guda biyu. Sai na uku, walau annahum aqamu tawrata wal injila.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا.
Mun samu wurare guda nawa? Sai na huɗu, qul ya Ahlul kitabi lastum ala shay'in hatta.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل وما أنزل إليكم من ربكم.
Mun samu nawa? Mun samu wurare guda nawa? Hudu. Dan sai ka je can kusa da ƙarshen sura. Wa in qala Allah ya Isa ibn Maryam zkur ni'mati alayka.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Yanzu mun samu wurare guda nawa? Wurare guda biyar. To ga wurare guda biyar a nan, ga wurare guda uku a cikin suratul Ali Imran. In mun haɗa mun samu wurare guda nawa? Mun samu wurare guda takwas. To daga nan baraka sake samu maganar Linjila ba sai ka shiga cikin suratul A'raf. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
To daga suratul A'raf, daga nan ba za ka sake samu ba sai ka je suratul Tauba. Inna Allaha ishtara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون.
Na'am.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Mun samu wurare guda 10 ko? To daga nan ba za ka sake ba sai ka je suratul Fath, Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Na'am.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه آزره فاستغلظ فاستوى على سوقه.
To ka zo. Full stop. Yanzu mun samu guda nawa? To daga nan ba za ka sake tuntube da Linjila ba sai ka zo suratul Hadid, can kusa da bakin boda, sun makaffaina ala atharihim.
ثم قفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه.
Sun makaffaina ala atharihim bi rusulina.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل.
Ya yi gangara. Full stop, full stop, full stop. Wayannan su ne wurare guda 12 Qur'ani mai girma a bakin Linjila. Amma duka wayannan wuraren guda 12 babu ƙarin bayani da Qur'ani. Ya dace ko an saukar da ita, ko ku yi hukunci da ita, ko an ba Annabi Isa ita, amma ya aka saukar da ita, menene processing, me ya faru sanda aka saukar, a ina ya aka yi, Alqur'ani mai girma bai yi ƙarin bayani akan Linjila ba. Kamar irin yadda Qur'ani mai girma ya bayani mai yawa akan me? Akan Attaura. Me yasa? Saboda mafiya yawan hukunce-hukuncen da ke cikin Linjila daga ina suke? Daga cikin Attaura. Ta zo ne kusa kamar ta ainihin ƙara ƙarfafawa da ba da support ga Attaura. Malamai suka ce shi yasa Alƙur'ani mai girma Bai yi bayani mai yawa akan ta ba. Amma Allah ya ce wa atainahu al-injil fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, sai ya ce wa hudan, kuma shiriya ne, wa mau'izatan, da kuma wa'azi. Da wannan ne malamai suka ce Linjila ta ƙunshi wasu wa'azuzzuka waɗanda a taura wato bata kunshe su ba. Su wane ne wannan wa'azuzzukan za su amfana? Allah ya ce lil muttaqin, ga mutane masu takawa. Wannan shi yake nuna tun tarihin duniya dama mai tsoron Allah shine wa'azi yake wa amfani. Wai karuwa ta ji mai salati ne kai ka gama. Ta shirya za ta karɓa? Ba ta shirya za ta karɓa ba. Shi yana ta jaddadawa yana dagewa, ita kuma tana gefe ta ce kai ka gama. Ta ce ina dan a taɓa ya ce gani. Ta ce kai babban layi da ya saurari wannan ƙarin yi su duka. To kaga wannan yanzu zancen maganar a ce ma ta tsaya ta karu da shi ko ta ji me yake faɗa ba ta taso ba. Duk wanda kaga wa'azi yayi wa amfani sai wanda yake da tsoron Allah, dama gaskiya yake so ya gane. To irin wannan shi ne wa'azi yake amfana. Allah ka sa muna cikin waɗanda wa'azi yake amfana. Sai Allah ya ce mai wale hukuma ahlul injili.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah madaukakin sarki ya ce wale hukuma ahlul injil. To lalle ku ma abuta injila ku tabbatar kun yi hukunci bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya saukar a cikin injila. A kenan bayan zuwan alqur'ani mai girma har yanzu injila ba a soke ta ba. Ga qur'ani kuma, amma qur'ani ya cewa wale hukum ahlul injili bima anzalallahu fihi. Ai ka'ida wacce muka sani shine daga ran da alqur'ani mai girma ya sauka, sauran littattafai da aka saukar akwai wanda ya saura zai ci gaba da yin aiki ko dukan su sun yi tsiyari? Yanzu dole wanne za a zo aiki da shi? Qur'ani shi kadai saura aiki da shi. To kuma sai muna karanta qur'ani, sai kuma ga qur'ani ya ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi. A nan gurin malamai sai suke maganganu guda biyu. Magana ta farko, wannan maganar wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi yana ba da labarin umarnin da Allah madaukakin sarki ya yi wa nasara kamin da Yahudawa kamin lokacin da aka saukar da alkur'ani mai girma. Bayan Linjila ta sauka, to yanzu nasara da Yahudawa ana gaya musu cewa su dawo su yi hukunci da me? Su yi hukunci da Linjila wacce aka saukar da ita gaba ga annabi Isa. Wasu malamai suka ce a ana dai magana ne da su wayannan nasara wayanda suka rayu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To me yasa aka ce musu su yi aiki da Linjila alhali ga Qur'ani mai girma? Dalilin shine saboda Linjila a ciki ta fito karara dalla dalla da babban baki da capital letters, ta bayyana cewa akwai wani annabi zai zo. Me sunan annabi? Sunan shi Ahmad. Idan wannan annabin ya zo, to ita linjilar a batta a aiki da me? Da alqur'ani mai girma. Kenan idan har za ka yi aiki da Linjila, linjilar da za ka yi aiki da ita ko qur'ani za ka ɗauko ka aiki da shi? Qur'ani za ka ɗauko ka aiki da shi, domin linjilar cewa ta ya ɗauko qur'ani ya aiki da shi. To su yi hukunci da Linjila, su yi hukunci da ayan nan da ke cikin Linjila wacce take idan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, ita linjilar a jingine ta a rungumi ne, a rungumi alqur'ani mai girma. Ina fata an fahimci wannan. In ba haka wasu wani kirista ya sa ka amfana ya ce to ai qur'ani ma da ya zo bai ce a daina aiki da linjilar ba. Ba ga qur'ani ya ce wa li hukum ahlul injili bima anzalallahu fihi ba, ya zaka zo ka ce aje Linjila? A'a, wannan ayar da ke cikin Linjila wacce ta ce a aje Linjila a riƙe alqur'ani mai girma, to ita ce ake magana a yi aiki da ita, domin matuƙar za a yi aiki da ita to za su yi imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan za su yi aiki da alqur'ani mai girma.
نعم.
Sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai waɗanda suka fita daga da'a Ubangiji. Dama abin da ake cewa al-fusuqu shine al-khuruj. In an ce fasiki, fasaka ay kharaja.
نعم.
Idan ka fita daga da'a wa Allah madaukakin sarki, sai a ce maka, sai a ce wa mutum fasaka, wato ya fita daga biyayya ga Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce ita wannan kalma ta fasiqun, fasiquna, waɗanda Qur'ani mai girma ya amfani da su, wani abin da ya ba da mamaki, waƙoƙin da Larabawa suka yi kamin zuwan Alƙur'ani mai girma ba su cika amfani da wannan kalmar ba, ba kuwa ce a wajen su. Ita wannan kalmar ba ta shahara ba sai a ne sai Alƙur'ani mai girma. Shi yasa sai ka karanta baiti ɗaya, baiti kamar 1000 kamin ka samu baiti guda ɗaya wataƙila wanda ya magana akan Ka samu kalmar fasiki. In ba sa ba sai karanta baiti 100,000, baka samu baiti kwara ɗaya da kalmar fasiki wannan kalmar ta fito a cikin shi ba. Amma sai ga Alqur'ani mai girma da ya zo ya yi amfani da ita. Yanzu na aka ce fa ulaika humul fasiquna, an yi amfani da me? Jam'ul muzakkar salim. Wani wurin sai ka samu an yi amfani da fi'ilin tamazi, kamar yadda ya zo a cikin wato ainihin suratul Kahfi.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن.
Aha.
فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Kun ga nan gurin aka ce fa fasaka, fi'ili ma bi na me? Na waccan kalmar. Wani wurin sai Qur'ani ya amfani da masdar ɗinta, kamar cikin wato suratul Hujurat.
وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان.
Wa karaha ilayhim.
وكره إليكم الكفر.
Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Idan kana karanta Alqur'ani mai girma, za ka ga kusan duk wata siga ta kalmar babu wata Qur'ani bai amfani da ita ba. Alhali kamin zuwa Alqur'ani mai girma kalmar baƙuwa ce a tarihin duniya, waɗanda suka yi amfani da ita ba su da yawa. Amma Alqur'ani mai girma shine wanda ya zo ya istilahantar da wannan kalmar. A ayar da muka karanta na can farko, inda aka ce wa katabna alaihim fiha, aka ce wa yahkum ahlul abin nan, inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur. Karshe sai aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna.
نعم.
Da aka zo zama katabna alaihim fiha, nan kuma sai aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna. Nan kuma da aka zo wa yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi, sai aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna. Malamai sun yi ta maganganu da yawa akan wayannan kalmomi guda uku. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, Allah ya ce waɗannan su ne kafirai. A wata ayar Allah ya ce waɗannan su ne mai azzalumai. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan su ne mai fasikai. Wasu malamai suka ce ayar farko an saukar da ita ga wannan al'umma, aya ta biyu an saukar da ita ga Yahudawa, aya ta uku an saukar da ita ga Nasara. To amma magana mafi inganci wacce malamai suka yi, duka wayannan ayoyi guda uku hukuncin su ya shafi wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutumin da ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, to sai a tsaya a duba a ga wannan abin da ya hukunci da shi, ya yi imani da shi, ya yi imani da shi, yana jin cewa wannan abin adalci ne, yana jin cewa wannan abin adalci ne, yana ganin adalcin da ke cikin wannan abun har ya fi adalcin da ke cikin hukuncin da Allah madaukakin sarki ya saukar, shi yasa ya bar abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ya yi hukunci da wannan. Eh, yana ganin nan gurin a nan gurin adalci yake. To wannan kada ka bata wa kanka lokaci, samu kwantarelen kaulata ka kwala masa aka. Wannan ya shiga cikin wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Kar kai dari dari, kar kai shakka, wannan kafiri ne original na photocopy. Da kafircinsa da kafircin Fir'auna da na Hamana da na Buktu Nasar da na Namarudu da na Bush da na Condoleezza Rice da na mai yan malfa da na mai duk wani ƙarfe da ka sani an taɓa samu a duniya, wanda ya wuce ko wanda yake raye, kada ka ji tsoro da kowane kaula ka sanya musu, saboda babu hukunci da ya kai adalci kamar hukuncin mai kamar hukuncin Allah. In dai har ya zama kai hukunci sabanin na Allah, kuma kana jin shi ne daidai, kana ganin na Allah bai yi ba, kana ganin na Allah akwai matsala, abin da suke cewa repugnancy test, wanda da shi ne Bature da yawo dakon dokokinsa daga ƙasar Ingila ya kwaso mana common law, ya kwaso mana Statute of General Application, ya kwaso mana dokokinsa na Turai, yawo dakon su ta ruwa, ya shigo mana da sunan Najeriya, sai ya ce dokokin da ya samu na addinin Musulunci wa'annan sunansu dokoki na al'ada, they are just customary law. Saboda haka su wayannan dokoki na addinin Musulunci ba za a yi aiki da su ba sai sun yi passing repugnancy test.
Sai ya kawo wata ka'ida, wai sai dokar musulunci ta tsallaka wannan ka'idar kafin a yi aiki da ita. Shi yasa da an ce a yanke hannun ɓarawo, wa sariqu wa sariqatu faqada wa aydiyahu, sai ce to wannan aya ko rashin hankali a ciki. Mutumin da hannunsa biyu ya gagara shi da kansa sai da ya je ya sata, yanzu kuma sai ka yanke masa hannu ɗaya, to ya za a iya yanke kansa? Wannan ai ya saba wa hankali, ba za a aiki da ita ba. It is repugnant to natural justice, equity and good conscience. Sai ce ba za a aiki da ita ba. Idan ka ce ɓarawo mazinaci a mar bulala, to me ta so menene a cikin abin da soyayya suka yi? Ai ita zina sunanta love. Ko ba sunanta zina ba? Eh, shi yasa suke cewa making love, yayi making love ne, yayi soyayya. Ya mutum daga soyayya kawai ake a tsara masa bulala 100 daga soyayya? Eh, sai a ce a je a jefe shi. Wannan ai ba ta taso ba. A jefe shi a wannan ma is repugnant to natural justice, equity and good conscience. Wato ma'ana ba ta pass repugnancy test ba. Tun da soyayya suka yi, ya za a ce a jefe shi? Me ya kamata a yi? Sai aka ce to a rubuta wani ɗan ƙwarya-ƙwarya kundi. To shine sai aka rubuta penal code wacce ake amfani da ita a arewacin Najeriya. Saboda haka a nan za ka samu hukunce-hukunce. Idan ka je section 288 zuwa section 289, sai aka ce whoever being a man subject to any native law or custom in which extramarital sexual intercourse is recognized as a criminal offense has sexual intercourse with a person whom he knows or has reason to believe that such sexual intercourse is not amounting to the offense of rape shall be liable to imprisonment which may extend to 3 years or with fine or with both. Wannan aya ce a cikin penal code. Wannan aya ce a cikin penal code. Da yake kuma shegantaka za a yi, yasa duk duniya ma littafin da ke da comma kamar penal code. Duk duniya ba littafin da ke penal code yawan comma. A ƙa'idar turanci na bature ko inda ka samu kwana comma to akwai dubu a wuri. Da ka ga comma to wani U-turn ake zuwa ya ba da kai ba tare da ka gane ba. Shi yasa aka ce whoever being a man, comma, subject to any native law or custom, comma, in which extramarital sexual intercourse is recognized as a criminal offense, comma, has sexual intercourse with a person, comma, whom he knows, comma, or has reason to believe such person is not his wife, comma, such sexual intercourse is not amounting to the offense of rape, comma, shall be liable to imprisonment, comma, which may extend to 3 years, comma, or with fine, comma, or kai da kaji kuma ta yawa ƙasar kariya za a yi. Wai mene ne? Wai duk mutumin da al'adarsa ko addinin shi suka ɗauki ka yi jima'i ba da matarka ba laifi ne. Tun daga nan wuri yanzu wanda shi addinin da ko al'adar shi ba ta hana ba, wannan dokar ta shafe shi? Ba ta shafe shi ba. Hatta a nan arewacin Najeriya akwai ƙabilun da a al'adar su a wancan lokacin kamin musulunci ya zo ya ratsa su, zina ba a wajen su ba laifi ba ne. Kana iya zama bakunta ya ce cikin matansa ka zaɓe kwana a ɗakinsa, ba da musu ba ne. To kenan kaga irin wannan, shi wannan dokar za a hukunta shi da ita? Ba za a hukunta shi da wannan dokar ba. Shi yasa da aka ce subject to any native law or custom in which extramarital sexual intercourse is recognized as a criminal offense. Kai musulmi, tun da addinin ka ya hana, an ɗauki dokar ka custom ne, to an yadda wannan dokar taka ta yi recognizing in extramarital sexual intercourse as a criminal offense. Sai aka ce har sexual intercourse with a person, idan ya jima'i da matar da whom he knows, wacce ya sani, or has reason to believe, ko kuma ko da bai sani ba, akwai wani dalilin da ya kai a ce ya gamsar da shi ya gane cewa wannan ba matarsa ba ce, yayi jima'i da ita, sannan kuma such sexual intercourse is not amounting to the criminal abin nan, to the offense of rape. Ya zama da kuma da amincewarta, ta amince tana so kai jima'i da ita, ba fyaɗe kai mata ba. Ba ne kai mata ba? Ba fyaɗe kai mata ba. A wajen bature fyaɗe laifi ne, ana yin ɗaure kai shekara 15, ana ma yi maka ɗaure rai da rai. Amma wannan matan mutane ce, amma dai ta amince, ta ce ta yarda, sai ka sadu da ita da me? Da amincewarta, ba fyaɗe ka mata ba. Sai penal code ta ce ta yarda ka yi laifi, amma horon da za a maka a ɗaure ka ɗaure da ka iya kai shekara 2 ko shekara 3.
Ko a maka tara ko a haɗa maka duka. To ba abin da zai baka haushi sai kana karanta tara a cikin court. Ba a ce ɗaurin shekara 3 ba. Ku kalli kalmar da aka yi, aka ce which may extend, kalmar may ka ja layi a ƙarƙashin ta. Duk inda kaga an zo ba da a wani na punishment a penal court, sai aka ce which may, suka ce a discretion of judge. A nan gurin alƙali aka ba zaɓi, yana iya ɗaure ka ɗaurin da kai shekara 3 ko shekara 2 ko shekara 1 ko wata 6 ko wata 3 ko gwargwadon abin da shi alƙali ya ga ya dace, amma kada ya zama ɗaurin ya wuce shekara nawa? Ya wuce shekara 3, ko kuma ya maka tara. To in Allah ya da tara ɗaurin shekara 3 ba ta wuce naira 1,500 ba. Kenan da za ka zo ka samu mutum yana zina da matarka, ka kama shi ka kai kotu, a ɗauko penal court. Abin da alƙali zai fara tambaya, ke da amincewar ki aka yi ko fyaɗe miki da ƙarfi? Ta ce da amincewa ta, Allah ya ƙara mata. To yanzu an yi proving ba offense of rape ba ne, ba offense of menene ba, ba rape ba ne. Yanzu maganar adultery and fornication ne. To wannan da shi zai sai gyara tabaransa ya ce to bayan wannan kotu mai girma ta gama bincike bisa dokokin da ke cikin kundin laifukan arewa, sakin layi na 288, ƙaramin kashi cikin baka. Za da ƙaramin kashi cikin baka. Na zartarwa wannan kwarto da taron naira 2,000, kuma nan take zai biya. Sai ɗauki naira 2,000 ya biya, a sauka lafiya, an kammala da wannan ajanda. Yanzu ba kai zuciya nesa ba za ka samu faskare ka karya masa kafar baya kan hanya ba. Shi kenan ya sha matarka mutum za a banza. To idan alƙali ya wannan hukuncin kuma sai ka ji wannan hukuncin adalci, lalle wannan hukuncin shi ya fi dacewa da ɗan adam fiye da hukuncin alƙur'ani mai girma, ya yi rubiya bar addinin musulunci. Ayar mu kama ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Amma ya yarda cewa wannan hukuncin da aka yi na Allah ne shine hukuncin da ya fi dacewa, shine hukuncin da shine adalci, shine hukuncin da ke gaskiya. Ina fata fahimci wannan. Amma yanzu ga wata larura ta sa bai da hurumin da zai iya hukunci da ita wannan ayar, sai ya hukunci da wannan sakin layi. To wannan alƙalin ba za a kafarta shi ba. Ba za a ne ba? Ba za a kafarta shi ba. Amma hukuncin da ya yi adalci ne? Ba adalci ba ne. Menene kishi adalci? Zalunci. Saboda haka fa ulaika humuz zalimuna. Wannan hukuncin da yayi biyayya wa wannan ayar ta Alqur'ani mai girma? Ya fita daga umarnin Allah ko bai fita daga umarnin Allah ba? To fita da yayi daga umarnin Allah ɗin nan fasaka, fa ulaika humul fasiquna. An gane karatu? Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Babbar magana.
فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallahu. Kai hukunci a tsakanin su da abin da Allah ya saukar. Kenan yanzu an ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi hukunci a tsakanin su da mai da Alqur'ani mai girma. Wannan Alqur'ani mai girma dokoki ne da aka saukar domin a yi hukunci.
Bature ne ya zo da ƙarfi da yaji ya karya waɗannan dokoki. Ƙarshe aka bai da su rules of morality, ba rules of law ba. Akwai bambanci tsakanin rules of law and rules of morality. Idan aka ce rules of law, ita ce dokar da in ka karya ta ga hukunci an tanada, ga power ana da ita da za a zartar da wannan hukunci a kansa. Ya zama rules of law. Rules of morality shine dokar da in ka karya ta za a ce baka kyauta ba. Za a ce ne baka kyauta ba. Amma akwai hukunci da za a maka? Babu hukunci da za a maka. Wannan shi ake ce rules of morality. Sai aka mai da dokokin addinin musulunci suka tashi daga rules of law suka koma mai rules of morality. To duk dokar da babu punishment idan ka saba mata, any law which there is no sanction and punishment attached to it is just regarded as a dead law. Duk wata doka a duniya wacce idan ka saba ta sai a ce baka kyauta ba, babu wani tanadadden hukunci da za a iya hukunta ka a hora ka da shi, to wannan doka sunanta matattar doka, ba doka ce daidai ba. Kenan bature ne ya amfani da wannan dama ya kashe dokoki na addinin musulunci, dokoki na adalci, dokoki na gaskiya, dokoki da ke kwato zalunci daga wanda ya zalunci a mai da zalunci zuwa gaba, zuwa ga wanda aka zalunta. Dokokin da suka dace da rayuwar ɗan adam, suka dace da rayuwar fari, suka dace da baki da wankan tarwada, da bahaushe da bature da balarabe, da ɗan Najeriya da ɗan Ghana da ɗan Togo, da wanda ya rayu a zamanin baya da na yanzu da wanda zai zo nan gaba, duka dokokin sun dace da rayuwarsu. Dokokin da kamar manual ne da Allah ya halicci ɗan adam, kuma sai ya yi manual ɗin da za a yi operating ɗin ɗan adam, ya ce su ne waɗannan dokokin su yake so a yi amfani da su. Wannan ya nuna duk inda musulmi yake a duniya ya zama wajibi a kan shi, ya zama a cikin tunanin shi akwai wata gudunmuwa zai ba da domin ya ga waɗannan dokoki na addinin musulunci sun zama suke gudanar da rayuwar al'umma. Kuma ba mu ce a yi wa wanda ba musulmi ba, wa za a yi wa? Musulmi ne ta shafa. Dokar musulunci ta shafi wa? Ta shafi musulmi. Sai dai wanda ba musulmi ba, wanda ya zo ya ce na kawo kaina duk da ni ba musulmi ba ne, amma na gamsu da adalcin waɗannan dokokin naku, ina so a hukunci da dokar musulunci, to wannan za a masa, domin mun karanta baya, fa in ja'uka fa hukum bainahum aw a'rid anhum. Sai wanda ya kawo kanshi da kanshi, wanda bai kawo kanshi ba, ba za a tirsasa masa doka ta me ta addinin musulunci ba. To ashe ko in haka ne, musulmi suna da buƙatar ya zama na sun samu dama wacce za su rinka aiwatar da waɗannan dokokin, kamar yadda Allah ya ce wa alaikum bainahum bima anzalallahu.
Ba mu zo na wannan ba. Anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi.
Na'am, ko baya kan karanta mana aya.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Yawa.
فاحكم بينهم بما أنزل الله.
Yayi gaza.
ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Why?
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات.
Allahu akbar.
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi. Mun saukar zuwa gare ka ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alkitaba. Mun saukar maka da alkitab. Menene alkitab? Shine alqur'ani. Me yasa ake kiran alqur'ani mai girma da alkitab? Malamai suka ce alqur'ani mai girma yana da siffofi da yawa a cikin alqur'ani mai girma, amma yana da sunaye. A cikin sunayen nan akwai irin su alqur'an, akwai alkitab, akwai alfurqan, akwai azzikr, akwai at-tanzil. Wa'annan su ne shahararrun sunaye guda biyar da alqur'ani mai girma yake da shi.
Amma waɗannan sunaye guda biyar ɗin, a ciki akwai guda biyu waɗanda su ne waɗanda suka kuma fi shahara a cikin waɗannan sunaye guda biyar. Wasu ne guda biyu? Su ne da Alƙur'an da Alkitab.
نعم.
Me yasa Alƙur'an da Alkitab suka zama su suka fi shahara a cikin sunayen Alƙur'ani mai girma? Saboda da ma'anar da ke cikin su ne Allah ya tsara Alƙur'ani mai girma. Da ma'anar da ke cikin su.
نعم.
Ina ka ce Alƙur'an, menene Alƙur'an? Abun karantawa. Da ba a karanta Qur'ani ana haddace shi, da Qur'ani ya tsaro? Da Qur'ani bai tsaro ba. Kenan karanta Qur'ani da ake yi shi ya tsara Alƙur'ani mai girma. Me alkitab? Rubutaccen littafi, littafi wanda aka rubuta. Da ba a rubuta Alƙur'ani mai girma, da an samu damar tsare shi? Da ba a samu damar tsare shi ba. Rubuta shi da ake yi shi ne ya jawo aka yi ne aka tsare shi. To kenan waɗannan sunaye guda biyu a cikin su security na Alƙur'ani mai girma yake. Da Alƙur'an da me? Da alkitab.
كتاب.
Wannan ne dalilin da yasa hatta Alƙur'ani idan kana karantawa za ka ga an fi kiran Alƙur'ani da waɗannan sunayen guda biyu fiye da sauran sunaye waɗancan guda uku waɗanda muka ambata. Ɗauki misali Alƙur'an, eh? Alƙur'an. In kana karanta Alƙur'ani mai girma za ka ga wurare da yawa an ambace shi. Allah madaukin sarki ya ce Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
Wal Qur'anil Hakim. Wannan sunan menene? Suna ne na Alƙur'ani mai girma. Wal Qur'anil Hakim. Allah ya ce Ar-Rahman.
الرحمن علم القرآن.
Aha. Wa in sarafna ilayka.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Innama umirtu.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن.
Aha. Wa qur'anan faraqnahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Aha. Ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Yawa. Aha. Yawa. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Qur'anan arabiyyan ghayra dhi waji.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Sad.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Aha. Qaf.
قاف والقرآن المجيد.
Idan ka ji Alqur'ani mai girma za ka ga Qur'an, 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 Qur'an an ambace shi wuraren da ba za ka iya ƙirga adadin su ba. To haka nan alkitab, alhamdulillah alladhi anzala.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Menene alkitab a cikin wannan littafi? Hamim.
حميم والكتاب المبين.
Aha. Hamim.
حميم والكتاب المبين.
Hamim.
حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Alif lam mim.
ألف لام ميم.
Aha.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Alif lam mim.
ألف لام ميم.
Aha.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Alif lam mim.
Alif lam ra.
ألف لام را.
Yawa.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Alif lam ra.
ألف لام را.
Mhm.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Yayi. Har yanzu Alif lam ra.
ألف لام را.
Aha.
تلك آيات الكتاب المبين.
Ah, Suratul Ibrahim. Alif lam ra.
ألف لام را.
Aha, aha.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Alif lam mim ra.
ألف لام ميم را.
Aha.
تلك آيات الكتاب. والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Alif lam mim sad.
ألف لام ميم صاد.
Aha.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به.
Full stop, full stop, full stop. In ka ga waɗannan kitab, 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 kitab suna na cikin Alƙur'ani mai girma, ba za ka yi ƙirga su ba. Amma suna ne duka na me? Na Alƙur'ani mai girma. Mun ce waɗannan sunaye guda biyu a cikin sunayen Alƙur'ani mai girma, Ƙur'ani ya fi ba su muhimmanci. Me yasa Ƙur'ani ya fi ba su muhimmanci? Saboda sirrin security na Alƙur'ani mai girma yana cikin waɗannan sunayen guda biyu. Ina fata fahimci wannan. Allah ya ce mun saukar bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da gani a cikin Alƙur'ani mai girma gaskiya ne. Dama Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Aha.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi. Wannan Alqur'ani ya zama mai gaskatawa ga abin da ke gaban sa na littafi. Wannan alkitab yana da bambanci da wancan alkitab. Da aka ce wa anzalna ilayka alkitaba, nan alkitab me ake magana kansa? Alqur'ani mai girma. Da aka ce musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, nan ma alqur'ani mai girma ake nufi. Shi kuma wannan alkitabi ba alqur'ani mai girma ba ne. Alkutubul munazzala min qabli su ne littattafai da aka saukar kamin alqur'ani mai girma. Me yasa ba ce alkutub ba sai aka ce alkitab? Malamai suka ce saboda wannan alif da lam ilin istigraqil jinsi. Duk jinsin wani littafi da Allah madaukakin sarki ya saukar, da aka ce alkitab, wannan littafin ya shigo ciki ko bai shigo ba? Wannan littafin shi ma ya shigo ciki. Saboda haka musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi ya hada da dukkan littafan da Allah madaukakin sarki ya saukar. Sai Allah ya ce wa muhaiminan alayhi. Kalmar muhaimin, muhaiminan, malamai sun mata fassara da yawa. Wasu ka ce muhaiminan ay murtafi'an, shi alqur'ani mai girma shi ya fi ɗaukaka fiye da sauran dukkan littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar. Wasu ka ce wa aliyan alaihi, shine a sama. Me yasa ya zama shine a sama? Saboda duk abin da ke cikin wannan littattafai in ya ci karo da na cikin alqur'ani mai girma, za a yi aiki da shi? Ba za a yi aiki da shi ba. Sai da me za a yi aiki? Sai da abin da ke cikin alqur'ani mai girma. Wasu malamai suka ce a'a, muraqiban shine mai tsaro, wato shine kamar mai bin wa'annan littattafai, ya ce wannan ayar a aiki da ita domin na ta yi daidai da abin da na zo da shi, wannan a ƙyale ta, ta ci karo da abin da na zo da shi. Shine mai bin diddigi. Ina fata mai kyau. Shine ma'anar mai muraqiban. Wasu malamai suka ce a muhaiminan ay musaddiqan, mai gaskatawa kenan, shine yake gaskatawa kuma ya faɗi wanne za a aiki da shi, wanne ne ba za a aiki da shi ba. Ma'ana alqur'ani mai girma bayan ya gaskata littafan da suka zo a baya, kuma shine kamar makulli, sai abin da Qur'ani ya karɓa kan yake aiki da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Sayyidina Umar da At-Taura yake ce masa da a ce Annabi Musa zai dawo nan duniya, eh ya ce ma wasi'ahu illa tibai, babu abin da zai wadatar da shi sai in ya dawo ya bi ni, ma'ana sai ya bi alqur'ani da zo da shi. Annabi yana nufin Sayyidina Umar ya kuskure da ya duba ya riƙa Taura? Ba yana nuna ya kuskure ba ne, domin annabin da kansa ya ce musu hadithu an bani Isra'ila wala haraj, Karɓi labari daga bani Isra'ila ba laifin suka aikata ba. Sai dai idan bani Isra'ila suka ba ku kissa wacce ake so Isra'iliya, to sai ku dawo ku duba abin da na zo da shi. Idan ta ci karo da abin da na zo da shi, ku jefar da ita, ba ta da amfani, ta yi gaskiya ne. Idan ta yi daidai da abin da na zo da shi, ku karɓa kai tsaye. Idan ba ta ci karo da abin da na zo da shi ba, kuma babu wani abu cikin abin da na zo da shi da ya gaskata ta, to kar ku yarda da ita kuma kar ku karyata ta. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Kar ku yarda da ita, sannan kada ku yi me? Sannan kada ku karyata ta. To wannan ya nuna sai na Umar kenan ba laifi ya aikata ba. Dan kun san akwai mutanen masu bakan hula. Sai magana ke yawa, to ai yanzu gaskiya ta fara fitowa, ai gaskiya ta fara bayyana. Eh, kun ji da kansu suka ce da ya ga Umar ya ce to saurara kai shi. Ba laifi sai na Umar ne ba, annabi ne ya ba da ta. Amma yanzu wani darasi ne annabi yake karantar da duniya cewa alqur'ani mai girma ɗin nan shine littafin da ko da Annabi Musa zai dawo da shi zai ne, da shi zai yi aiki. Ina fata fahimci wannan. Wannan shine musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Sai Allah ya ce fa hukum bainahum bima anzalallahu. Kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum. Kuma kada ka kuskura ka bi me? Ka bi san zuciyarsu. Amma ja aka min alhaq. Ka bar abin da ya zo maka na gaskiya na alqur'ani mai girma. Ka bi san zuciyar wa? Yahudawa. Domin Yahudawa suka ce kai annabi na mutum ne, ba mala'ika ba ne. Muna iya zuwa mu dan wato mu dan masa wani dodori da haka muka yi sa'a sai mu samu damar tsere masa kawo mu da shi. Manya manyan duk wani oga da ke cikin Yahudawa suka ɗungu suka zo ka ce ya Rasulullah, ka san da duk cikin shugabannin Yahudawa babu wanda baya nan. Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Yace ka san kuma duk abin da muka karɓa babu Yahudan da zai jefar da shi. Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Suka ce to yanzu ga rigima tsakaninmu da kabila kaza, kuma kai za a kawo shari'a. Abin da muke so in aka zo ka ba mu gaskiya. In dai ka ba mu gaskiya kai da muke da gaskiya, mu ko muna tabbatar maka gaba ɗaya za mu musulunta. Da ya ce ya ba su gaskiya sai su ce a dama mun ce muku annabi ƙarya ne, gashi ya bar gaskiya. To amma annabi na ƙarya ne ko na gaskiya ne? Suna faɗin wannan magana ya ce a musulunci shigar ba dole ba ne, in za ku shiga bismillah, amma za ku shiga ba ya rage naku, amma ni Allah ya wajabta mai in zai hukunci hukunci da gaskiya ba zan saba. Shine wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haq. Sai Allah ya ce bi kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga Yahudawa da Nasara da ku, kowanne mun sanya musu shari'ar su, sannan mun sanya musu tsarin gudanar da hukuncin su. A wajen aqida ne kuka yi ittifaki, amma a wajen shari'a akwai bambanci ko ba bambanci? Akwai bambanci. Me ake cewa shari'a? Asalin kalmar shari'a tana nuna hanya, amma kowace hanya ake cewa shari'a? Ba kowace hanya ba, sai hanyar da in ka bi ta za ta kai ka bakin ruwa. Za ta kai ka bakin me? Hanyar da in ka bi ta za ta iya kai ka inda ruwa ta suke. Ita ce hanyar da Larabawa ke cewa shari'a a yaren Larabci. Sai musulunci ya ɗauko ya sawa dokokin addinin musulunci, domin su ne hanyar da in ka bi za su kai ka inda ruwa yake, za su kai ka ina? Aljanna. To kenan sun cancanci su a kira su da me? A kira su da ainihin wato shari'a. Kowanne mun sanya musu shari'a su daban-daban a wajen aqida, a nan ne kuka yi ittifaqi. Shine da kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya ga dama da ya sanya shari'a ku ta zama iri ɗaya, dokokin Yahudawa shi ne sarar za su yi aiki da shi, mu ma shi za mu yi aiki da shi. Amma Allah madaukakin sarki ba abin da ya ga dama ba kenan. Walakin kun fi ma ataku. Sai dai Allah ya bambanta muku shari'o'in domin ya jarraba ku a cikin waɗannan shari'o'i, wato waɗanda ya ba ku, ya ga za ku musu biyayya ko ba za ku musu biyayya ba. Allah ya ce fastabiqul khairat. Saboda haka ku rinka rige wajen aikin alheri. Aikin alheri karkace saufa, aikin alheri karkace in an jima, aikin alheri wani fauru da gaggautawa, maza ka aikata shi, domin an jima kana da tabbas akan ta, ba ka da tabbas akan ta. Shine fastabiqul khairat. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yana shigowa masallaci, kafa ta ɗaya ta shigo, kafa ɗaya na waje, sai ya ji annabi ya ce a zazzauna, nan take sai zauna a dangarama masallaci. Annabi ya kalle shi ya ce yabna Mas'ud, kai fa tajlisu ala mamarna? Ya kai dan Mas'ud, ya zaka zauna inda mutane ke wucewa? Yace ya Rasulullah, na iso nan kace a zauna, dole in yi wa umarnin ka biyayya. Nan take ina ji umarnin, fastabiqul khairat. Amma yanzu in ka ce in taso in shigo, to sabon umarni ne, shi ma sai da masa biyayya. Da lokacin sallah yayi, wal fawru da gaggautawa.
Kar ka tsaya ka ce bari sai na ƙara da wannan, bari sai an yi wane ne wannan, musamman mata. Wai mace ana sallah, lokacin sallah yayi ba, amma tana kallon Zee Aflam ko tana kallon MBC Hollywood ko wata tasha cikin irin waɗannan tashoshi. Ba abin da ke faruwa ba kenan, ko tana kallon Arewa 24 ko Farin Wata ko Afirka Magic ko na mai kama da haka. Wai ba za ta je sallah ba, wai sai an tafi talla. Fim take kallo, ba ta son komai ya tsallake mata. To sai an zo talla. Da an tafi talla sai ta zauna da gudu ta ɗebo ruwa walfawar da gaggautawa ta yi alwala fatsa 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 ta gama, ta dawo da gudu ta zauna ta fara haƙi tana ba dai dawo ba. A ce mata ba dawo ba, ta ce na yi sa rikicin da aka kullo ina so in ga ƙarshen sa. To ke yanzu kin jefa kanki cikin rikicin da bai da ƙarshe. Wai kuma sai da jira ba za ta tafi sallah ba sai za a sake wata tafiya wata sallah. In za a tafi wata tallar kuma sai da sallah da gudu. Kamin a dawo talla ta aika rakoyi. Wai sunan wani abu samare. Kuma ta sake dawa ta zauna, ina aka kwana? Allah ka gafarta mana. Fastabiqul khairat. Sai Allah ya ce ila Allahi marji'ukum jami'an. Gaba ɗayan ku da ni da ku da su da mu da kowa da kowa ya zuwa ga Allah za mu koma inda Allah maɗaukaki. Wallahi wata ran kiyama war haka ta tsaya gaba ɗaya ba mu tashi gaban Allah. Ranar kuma ba abin da zai da kai sai ka riƙe kitabu wa sunna. Kitabu wa sunna. Kitabu wa sunna ala fahmi salafil salih. Shine kada abin da zai tsira da kai a wannan. Ila Allah marji'ukum jami'a. Gaba ɗayan ku Allah ya ce wajen Allah za ku koma. Allah ya ce fa yunabbi'ukum. Idan ku koma kuma zai ba ku labari bima kuntum fihi takhtalifu. A cikin abin da kuka kasance kuna sassaɓawa a cikin sa. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu iko riƙe alqur'ani mai girma. Ka ba mu iko riƙe sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.